Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 25.
Kwarai ko.
In ba a manta ba, shirin nan guda 100 ne. Hadisin yau, ka san tun ana cewa an ruwaito hadisi daga Jabir, an ruwaito daga Usama, an ruwaito daga waye. To yau Abu Hurairah ga shaidan ya ruwaito hadisin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shaidan fa.
To.
Kuma shi ya ruwaito hadisin, kuma ya zo ya gaya wa manzon Allah, kuma manzon Allah aka ce wai ya tabbatar da hadisin ga shaidan fa. Abu Hurairah can ya ruwaito hadisin ga shaidan, kuma ya zo ya gaya manzon Allah, manzon Allah kuma ya tabbatar da wannan hadisin, ga ya aka sa mana shi cikin Bukhari, daga shaidan yake. A'udhu billahi.
A'udhu billahi.
Shi sa ai kare ku ta kare.
Kwarai ko.
Tun da kuka ce wai Alqur'ani wannan hadisan suke fassarawa, to shi yasa muka ce sai mun fiddo hadisi guda 100, kuma kowane hadisi mun nuna muku ga ayar da ya karyata. Idan kuma kun ce ai hadisin nan aya yake fassarawa, sai mu ce to yanzu ga hadisin, ku kawo ayar da wannan hadisin ya fassara. Ku kawo ayar cikin Qur'ani. Abin da ke faruwa, alrama, mu shiga hadisin. Sahihul Bukhari, hadisi na 510.
510.
An Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, daga Abu Huraira, bani hadisin a jana kallon shi. Daga Abu Huraira, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce wakkalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hifzi zakati Ramadan. Ya ce manzon Allah ya wakilta ni in yi tsaron kayan zakka na Ramadan da aka fidda. Ya ce fa'atani atin, sai wani mutum ya zo, ina tsaron kayan nan da manzon Allah ya bani amana, sai ya ce in tsare kayan zakka. To ina cikin tsaron kawai sai wani mutum ya zo, faja'ala ya haso min at'ami, kawai ya ci gaba da ɗiba abincin nan. Fa akhadtuhu, ni ko sai na kama shi. Shine wa qultu, sai na ce mashi wallahi la Arfa annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace sai na kai ka wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bal sai ya ce inni muhtajun wa alayya iyalun wali hajatun shadidatun. Yace ni mabukaci ne kuma ina da yawan zuri'a, sannan ina cikin matsanancin buƙata, ina cikin halin talauci, don Allah kai haƙuri ka sake ni. Qal fa khallaitu anhu, yace shikenan sai na ƙyale shi, nace mishi je ka. Fa asbahtu, sai garin Allah ya waye. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo yake gaya ma Abu Hurairah, ba shi ya gaya ma Annabi ga abin da ya faru ba, amma manzon Allah saboda annabi ne na Allah, sai aka ce Allah ya sanar da shi. Sai yake cewa ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, ya ce ma fa'ala asirukal bariha, ya ce ya ka kare da wannan bakon naka na jiya na dare, bawan da ka kama wanda ya sata, ya kuka kare da shi? Ƙala, sai ce qultu ya Rasulallahi, sai na ce ya manzon Allah, ya ce mani ne shaka hajatan shadidatan wa iyalan, ya yi man kukan cewa yana cikin halin talauci ne, ga ya kuma da yawan iyali. Farahimtuhu, sai na ji tausan shi. Fa khallaitu sabilahu, sai na bashi, na ce to shikenan je ka. Qala, yace amma innahu qad kazabaka wa saya'ud, yace yayi maka ƙarya ne amma zai sake dawowa. Yace fa arabtu annahu sayaudu li qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam innahu saya'ud, sai na tabbatar cewa zai dawo tunda har manzon Allah ya ce man zai dawo. Farasattuhu, sai na yi mashi kwanton bauna. Faja'ala ya hasu min at'am, sai gashi ya zo yana ɗiba abinci kamar yadda dama manzon Allah ce zai dawo. Fa akhastuhu, sai na kama shi. Fa qultu la Arfa annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wallahi sai na kai ka wajen manzon Allah yau kam. Qala, sai ya ce da'ani fa inni muhtajun wa alayya iyalun la a'udu. Yace ya Abu Hurairah, ka ƙyale ni, ina cikin halin buƙata ne amma ba zan ƙara dawowa ba daga yau. Fa khallaitu sabila, sai na ƙyale shi, nace to shikenan je ka. Fa asbahatu fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Aba Huraira ma fa'ala asiruk. Sai na ƙyale shi, washe gari ko manzo Allah ya ƙara tambaya ta, to me ya faru kuma je tsakaninka da shi abokin naka? Asiruk, wato bawanka wanda ka kama kenan. Qultu, kaje na ce ayat miskinan wa yatiman wa asira ko?
Ƙwarai kuwa.
Shine asir din. Qultu, sai na ce ya Rasulullahi shaka hajatan shadidatan, ƙarawa yayi irin kukan da ya man shi ya ƙara yi, ya ce yana cikin halin buƙata wa iyalan kuma gashi da yawan zuri'a. Farahimtu, sai na ji tausayin shi, fa khallaitu sabila, sai na ƙyale shi na ce je ka. Qala, sai manzo Allah ya ce amma innahu qad kazaba wa sayaudu, yace yayi ƙarya amma zai ƙara dawowa. Farasattuhu thalitha, sai ne mashi kwanton bauna kashi na uku.
Faji alai hasu min at'am, sai gashi ya zo ko yana ɗiba abincin nan. Fa akhastuhu, sai na kama shi. Fa qultu, ya ce la Arfa annaka ila rasulillah, sai na kai ka wajen manzon Allah. Wa hadha akhiru salasi marratin, wannan shine ƙarshen abin da ya faru da kai, kashi na uku kenan. Innaka taz'umu, kai kana ce mani la ta'udu, ba za ka dawo ba, summa ta'udu, sannan ka dawo, so uku kenan. Kala, sai ya ce da ani ƙyale ni, u'allimka, zan sanar da kai kalimatin, wasu kalmomi, yanfa'uka Allahu biha, waɗanda Allah zai amfanar da kai da waɗannan kalmomin, zan koya maka wani ilimi. Fa qultu, sai na ce ma hunna, to wani ilimi ne zaka koya mani, in ji Abu Huraira. Ƙala, sai ya ce iza awaita ila firashika, in ka zo kwanciya da daddare, ka zo kwantawa kan shimfiɗarka, faqra ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa, hatta takhtimal aya, hakka kai ƙarshen aya. Fa innaka, lalle kai in ka karanta wannan ayatul kursi, ya ce lai yazala alayka min Allahi hafizun wala yaqrabannaka shaytan, har abada shaidan ba zai kusance ka ba, kuma Allah zai baka kariya. Duk sadda ka karanta ayatul kursi, to har garin Allah ya ba wani abu da zai same ka, in ji shi wannan bawan Allah yake gayawa Abu Huraira. Muna tafiya tare da ku?
Na'am.
Ana cikin haka sai manzo Allah ya sake tambaye shi, me ya faru ne tsakaninka da shi jiya? Sai ya ce ai wani abu ya koya mani, ya ce in dai na karanta ayatul kursi to ba wani abu wanda zai same ni, kuma shaidan ba zai ƙara kusanta ta ba. Qultu qala li idza waita ila firashika, shine maimaita wannan kalmar da ya gaya mashi. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce amma innahu qad sadaqaka, lalle tabbas abin da ya kaya maka gaskiya ne, wa huwa kazubun, amma huwa maƙaryaci ne. Ta'alamu man tukhatibu munzu salasi layalin, ka san da wa kuke magana kau tun kwana uku nan, ka san ko wane ne? Ya Aba Hurairah, ya kai Abu Hurairah. Qala la, sai Abu Hurairah ya ce a'a, ni ba san ko wane ne ba. Qala, wai sai annabi ya ce zaka shaydanun, shaydan ne kuka yi maganan nan da shi, amma abin da ya gaya ma gaskiya ne. Shi yasa sai ya zama wannan hadisin yanzu akwai shi na cewa in ka zo kwanciya ka karanta ayatul kursiyu ba abin da zai same ka, in ji shaidan. Shaidan ya gaya ma Abu Huraira, shine yanzu a cikin wannan Sahihul Bukhari hadisi na 510 yana cikin wai hadisan manzon Allah, kuma daga shaidan aka anso shi. Yanzu cikin Sahihul Bukhari akwai hadisin da aka anso daga shaidan. Hadisi ba a anso shi daga shaidan. To tambayar da gare mu shine yanzu wannan hadisi tambaye wace aya ce wannan hadisin ya fassara? Ina ayar da wannan hadisin ya fassara cewa ana an so saƙo daga wurin shaidan a zo a isarwa mutane? Shi kuma Allah sai ya gaya mana a'a, in dai saƙo ne na addinin musulunci to shi annabi shi ne yake ansowa daga wurin Allah sai ya kawo wa mutane. Da haka Abu Huraira ba shi ne zai kawo wa annabi wani saƙo na addini ba, jira zai yi annabi ya faɗa sai ya je ya yi aiki. Inna auhayna ilaika.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Ya isa. Kaji a ƙa'idar saƙo ba abin da yake zowa daga wurin wani sai dai ya zo daga wurin annabi, sai annabi ya gaya wa mutane. Amma nan Abu Hurairah a ce zuwa yayi an so daga shaidan kuma ya zo ya gaya manzo Allah kuma aka sa mana shi a cikin littafi. Allah ce a'a, inil hukmu illa lillah.
إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الحاكمين.
Inil hukmu illa lillahi yaqussul haqq wa huwa
أسرع الحاسبين.
Cayi inil hukmu illa lillahi yaqussul haqq wa huwa khairul fasilin. Sai mu je inil hukmu illa lillahi amara, je ka cikin Yusuf.
إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم.
Walakinna
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Saurari karatun nan da kyau. Allah ce mana ya hukunci bai zuwa daga wurin kowa illa lillahi, na Allah ne. In dai abu na addini ne to Allah ne zai gaya wa annabi, sai shi annabi sai ya gaya wa sauran al'umma. Amma yanzu ku duba fa yadda aka juya abun. Shi shaidan fa shi ya je shi Abu Hurairah wurin shaidan ya anso.
Ƙwarai ko.
Da ya anso kuma ya kawo manzon Allah. Wai kai ka taba ji mutum kada warwara irin wannan abun? Addinin musulunci a ce shi Abu Hurairah zuwa zai ya anso daga shaidan, in ya anso ga shaidan kuma ya kawo manzon Allah, kuma shikenan a sa mana shi cikin littafin Bukhari, shine abin da za mu riƙa karanta na addini. To amma tambayar mu shine ina ayar da wannan abu ya fassara?
Gaskiya ne.
Ina ayar da wannan abun ya fassara? Ina ayar take?
Wannan yana daga cikin hadisai guda nawa? Hadisai guda 100. Yau mun karanta na 20 da biyar daidai, 25 alramman.
da bakwai